أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ina sallama ga duk mutanen da suke sauraron mu da malamin da yake tare da mu. Gaskiya bayanan da malam ya yi ya nuna cewa a fahimtan da ya yi ga kalmomin ne bai fahimta abin da ake nufi ba. Farko abin da nake so na yi bayani a kansa, ita tarikar Tijjaniya tarika ce ta malamai, kuma malamai ne suke fadinta a gayawa mutane cewa kalma kaza ko ayoyi kaza ko duk wani abin da ya shafi tarika malamai ne suke bayyana wa mutane a sani, ba wai ka ɗauka littafi ka karanta ka fassara ba ne. Tarikar Tijjaniya, kamar yadda Shehu Tijjani yake cewa, kullu ma sami'tum anni fazinuhu fil mizan shar'i, in sabata fakhuzuhu wa in khalafa fatrukuhu. Duk abinda aka samu a cikin ɗarikar Tijjaniya, idan aka auna ma'aunin kitabi da sunna, idan aka samu khilafi bai yi daidai da shi ba, ya ce a wurgar da abun, ba shi ba ne ya fada. To wannan magana ce ɗaya wanda Shehu Tijjani ya fada. Wannan maganan kuma kafin Shehu Tijjani, Imam Malik da malaman fuqahawu da muhaddisun da malaman da suka gabata na salafu salih gaba da suka tafi akan wannan. Shehu Tijjani ya zo ya tabbatar da maganan cewa idan aka samu wasu kurakurai wanda nassinsa babu a hadisi da Kur'ani, ya ce shi bai fade shi ba. Malamin abin da yake so ya yi bayani cewa Jauharatul Kamal ba a karanta shi sai da alwala. To wannan abin da nake so na gaya masa farkonsa cewa Jauharatul Kamal an kira shi da sunan salati. Abin da ake nufi da salati a lugance ana kira duk wani ibada, abin da ya shafi sallah, zakka, ajin azumi, nafila, kowanne ibada idan za ka yi shi tsakaninka da Allah, istighfari da salati da hailalan gaba ɗaya ana kiran shi a larabce as-sala, saboda ibada ake so. Wannan farko kenan abin da nake so ya gane. Abu na biyu, Jauharatul Kamal aka kira shi da salati kamar yadda ya karanta hadisin yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a yi alwala idan za a yi sallah.
Kibla FM.
To aka yi amfani da wannan daman aka ce idan har za zauna sala'in iwa Annabi salati. Salatin nan fa salati ne mai girma wanda yake wasarta ma'aiki, wanda yake bayyana darajojin ma'aiki a ciki. Idan za zauna iwa Annabi salati, a zauna a yi alwala sannan a yi salati. Saboda ibada, sallah, azumi, duk wasu ibadun da ake wa Allah ba wanda Allah ya zaba ma kansa yake shi ma kansa yana yi kamar salati, saboda girmansa da daukakan da ake yaba wa Annabi, kalmomin da ake yaba Annabi a cikin salati, shi yasa aka ce a yi alwala a karanta shi. Amma wannan ya tabbata daga almajiran Shehu Tijjani da malamai da suka fahimci tarika duk sun tabbatar cewa Jauharatul Kamal ɗin nan ana karanta shi da alwala, amma idan wuziri ya kawo ko ba alwala za a iya karanta shi. Shine abin da nake so malami ya gane, idan irin nan wuraren ya faru tambaya zai yi, saboda bai dace shi ba ɗarikan yake ba, abin da yake rubuce idan zai ɗauka ya fassara dole zai samu matsala saboda ƙarancin fahimta. Shi yasa ana cewa Imamu As-Suyuti yake cewa fannahu wal lughatu haqqu man talab min al afwami la min al kutub. Bai dace mutum ya ɗauka takardu na wani akida ya karanta ya fassara ra'ayinsa ba. Dole idan kana so ka fahimta abin da yake cikin akidan wani ba taka ba, za ka ɗauka littafin ka je ka zauna da mai akidan ya fassara maka abin ga abin da ake nufi. Na biyu, abu na biyu, ya yi magana batun ganin Allah da sauransu.
Kibla FM.
Wannan batun ba ma wai Shehu Tijjani kare ba ne, kafin shi Shehu Tijjani ya fada, malaman Ibnu Kasir da su Ibnu Qayyim al-Jawzi duk sun faɗe su a cikin littafin su, musamman ka je ka karanta na Ibnu Qayyim al-Jawzi a cikin Ar-Ruhu, shi yayi magana batun cewa ganin Allah da sauransu. Sannan kuma ka koma Nihayatu wal Bidaya na Ibnu Kasir.
Har ya kawo wasu baiti kaza ka kulubu arbabi tajalli yura Allahu fi qalbihi al'azim, ana iya ganin Allah a mafarki da sauransu, kuma zuciyan da take da tsoron Allah zai iya ganin Allah da sauransu. Malaman da suka gabata duk sun yi bayani kafin Shehu Tijjani. Idan za a yi inkari da faɗin Shehu Tijjani, duk za a daina littattafan da Ibn Kasir ya rubuta, a daina shi, saboda shi ya riga faɗinsa akan Shehu Tijjani. Abu na biyu, ya yi magana akan Shehu Wasil. Ana nufi magana da ake nufi Shehu Wasil wanda duk hijabai an buɗe masa. Abin da ake nufi da wannan kalma ba irin fahimtar da ya yi ba ne. Abin da ake nufi da kalman, ana nufin shehu malami wanda yake da kowanne sani a cikin fahimta a cikin addinin musulunci, kowanne fanni ya zamto yana da sani, shine manufarsu. Kowanne hijabi, ma'ana kowanne fahimta yana da sani a ciki, ya san Allah, ya san hakkokin Allah. Kamar da ya yi bayani batun cewa shi shehu yana ganin Allah da sauransu, ba haka ake nufi ba. Ana nufin shehu irin itikat nashi da imaninsa da yadda yake sanin Allah ya zamto kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi, a cikin al-ihsan, yana cewa mal ihsan, qala al-ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan zaka bauta ma Allah ka zamto kamar kana kallon Allah. Idan ba ka kallon shi, ka tabbatar imaninka kana Allah yana kallon ka. To wannan usulin abin da ake so, duk malamin da aka ce an buɗe masa hijabai da sauransu, ana nufin cewa malamin da imaninsa da ilminsa ya kai idan zai yi ibada tamkar kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fada, ka annahu tarahu, au kana ganin Allah, in lam takun tarahu fa innahu yaraka, ko baka ganin shi ka kai itikadi a zuciyanka shi yana kallon ka. Wannan shine abin da ake nufi, ba irin fassarar nan da shi malam yake nufi ba ne. Wannan ba malamin fassara, malamin ɗarikar Tijaniya da wanda sun da suka gabata, wanda suka fahimci ɗarikar Tijaniya ba su fassara shi haka ba, kuma ba san shi da haka ba. Haka malamin salafus salih wanda suka zo bayan Shehu Tijjani, almajiransa da mukaddamansa gaba ɗaya, irin fahimtar da suka yi masa ba wai irin wannan fahimtar da yake nufi ba ne. Ina fata ana jina.
Kibla FM.
Na'am, ana jin ka Sheikh, saura maka kamar minti 2 ka inda kana so ka yi amfani da sauran mintuna. Na'am.
To, bayani da nake so na kara a kai, akan itikat na usul na shehi, abin da ake so usulin shehi wato martabansa ne, ilmi, zurfin ilminsa ya kai, imaninsa ya kai, itikadinsa ya kai, ya nuna cewa yana kallon, kamar yana kallon Allah ko Allah yana kallonsa, shi abin da ake nufi. Abu na uku da nake so na tunar ma shi malam Shehu Tijjani, farko kafin ya fada su wannan abubuwan gaba ɗaya magana ya riga ya kure shi. Yana cewa kullu ma sami'tum anni shay'an fazinuhu fil mizani shar'i, in sabata fa khuzuhu wa in khalafa fatrukuhu. Duk abin da kuka ji Tijjani ne ya fada, ku auna a ma'aunin kitabi da sunna, idan ya zamto daidai a yi amfani da shi, idan ba zamto daidai da shi ba a wurgar maganan shi. Shehu Tijjani bai fade shi ba, ko a cikin Jawahirul Ma'ani ko a cikin wasu littattafai. Idan abu aka ce Shehu Tijjani ne yayi, to abin a auna a ɗarika, a auna a cikin Qur'ani da hadisi da malamin da suka gabata. Kuma akwai abu ɗan da nake so ya gane, ba kuma kowanne kalma ba ne wanda dalilinsa za a samu a Qur'ani da hadisi. Kamar yadda Sayyidina Mu'az, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya turo shi zuwa Sham, lokacin ya je yana cewa Annabi yake tambayansa, ya idan zaka je da me zaka yi hukunci? Yana cewa zan yi hukunci da Qur'ani. Idan baka samu dalili a Qur'ani ba, sai ya ce zan yi hukunci da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yake ce masa idan baka samu ainihin hadisin ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake tambayan shi Mu'azzin, sai na Mu'az yake gaya masa zan yi ijtihadi, ma'ana zan auna a ma'auni, saboda kullu abwabul khairati maftuha, duk wasu abubuwa na alkhairi wanda Annabi ya faɗa da bai faɗi ba gaba ɗaya, Islami, addinin Islama bai ba mu dama mu bar shi ba. In abun alkhairi ne, zan yi amfani da ainihin kiyas dina, idan na auna abun ba zai kawo laifi ba, zan yi in yi amfani da shi. Saboda haka ko maganar Shehu Tijjani wanda aka samu ba samu nassin sa Qur'ani ko ba samu nassin sa hadisi ba, A auna a malaman da suka gabata. Malaman da suka gabata sun yi amfani da irin nan kalmomin na ɗaya. Na biyunsa, ko ba su yi amfani da shi ba ma ya saba ka'idan jumhur na malaman da suka gabata. Idan bai saba ba, shi nassi a ce sai dai an sama Qur'ani da hadisi sannan tukuzan aikata, wannan musulunci bai ba da dama ba, kuma shari'a bai bata dama haka a yi amfani da shi ba.
Na'am.